Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ya jama'a mata har maza, ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Mai tambaya ku sani bai bata, hanyar tsira zai yi tabbata, shiryayye a cikin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Duk tambayar ku ga addinuna za ku ji amsa an bayyana har duka al'amuran al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Albani TV gaida ke tun da kina burin haskake al'ummar mu ki shiryar da mu, ke burin kiki shiryar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu. Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'ad, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu na musamman wadda ya zo muku a wannan tasha tamu ta Albani TV a Kainuwa da Shan Allah, wanda yake da munasaba game da wannan rana ta a ƙaramin sallah. Mune wa al'ummar musulmi baki ɗaya a barka da sallah. Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadunmu. Ramadan da muka ƙare, Allah ya sa mun yi asa'a, Allah ya sanya mu cikin 'yantattun bayi. Kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri namu, muna tare da malaminmu da yake mana tsokaci akan matsaloli, a Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar. Kuma alhamdulillah malam ya riga ya iso cikin wannan shiri namu. Akramakallah, barka da isowa.
Barka da malam.
An yi zo lafiya?
Lafiya kalau.
Barka da sallah wala.
An sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah.
Taqabbalallahu minna.
Amin, taqabbalallahu minna wa minkum. To yan uwa masu albarka, kamar yadda a shirin da ya gabata kuka ji malam yayi mana tsokaci da tattaunawa akan abin da ya shafi zakar fidda kai, wato zakatul fitri. To a yau kuma insha Allahu malam zai mana tsokaci ne akan abubuwan da suka shafi yau, wato 1 ga watan Shawwal, ranar ƙaramin sallah kenan. To sai dai kafin mu je zuwa ga abubuwan da za mu yi wa malam fatawa a kansu da kuma tambayoyin masu kallo da saurare, za mu ji irin tsaraban da malam ya yi mana, wato a matsayin goron sallah. Alaga wata malam, fale tafaddal.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da haɗuwa da ku a wannan lokaci, barkamu da sallah, barkamu da sake haɗuwa ta wannan kafa ta mu ta Albani TV, Kainuwa da Shan Allah. Muna ma kowa barka da sallah. Allah Ubangiji ya karɓa mana ayyukanmu, Allah kuma ya sa muna da daga cikin wanda suka dace da samun yantuwa da samun gafara da samun karɓuwar ayyuka. Allah kuma ya maimaita mana wannan Ramadana da yawa da yawa. A wannan rana ta Idi ɗaya ce daga cikin ranaku guda biyu na bikin addinin Musulunci, wanda Musulunci yana kallon su a matsayin sha'air ne na addinin Musulunci. Wato aka ce sha'air, wani tambari, abin da yake alamta cewa wannan gari na musulmi ne, wannan ƙasa ta musulmi ne, wannan harka ce ta addini. Kowace al'umma a cikin al'ummomin ɗan adam ba sa rasa bukukuwa nasu da suka shafi addininsu ko al'adunsu na gargajiya ko wani abu da suke girmamawa ko ra'asu sana ko farkon damuna ko lokacin faduwar kaka'a da makamantansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, kamar da Abu Dawud ya ruwaito, ya tarar da cewa mutanen Madina suna da wasu ranaku da suka ware suna bukukuwa, yomin Nairuz. To da ya zo sai yake ce musu Allah ya canza mana mu musulmai da abin da ya fi wannan. Da haka daga nan aka daina, musulmai suka daina wannan biki na al'adun gargajiya.
Suka koma biki na addini.
Addini, na'am.
Hikimar ƙaramar sallah shine nuna godiya ga Allah, nuna wato shukuru da girmama Allah da kuma wato fatan an dace da ibadojin da aka yi wata guda ana yin su a cikin Ramadan.
Na'am. Na'am.
Da haka Allah yake cewa walitukmilul idda walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun.
Shukuru.
Ku cika adadin kwanakin azuminku, sannan ku yi ta kabarbari, sannan don Allah ya ga kun gode masa, wa la'allakum tashkurun, don ku gode wa Allah.
Na'am. Na'am.
Akwai abubuwa da dama wanda shari'a ta karantar wanda suke kamar za a iya cewa ayyukan ranar Idi.
Na'am.
Abu mafi girma shine ita kanta sallar Idin, wadda sunna ce mu'akkada a mazhabinmu na Malikiya, wato kamar ka ce wajibi kenan da yaren malaman Hanabila.
Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama bai fasa yin ta ba duk lokaci iya zaman shi a Madina.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Sannan kuma ya umarci kowa da kowa a fita kwai da kwarkwata, a fita zuwa bayan gari. Sunna ne a fita bayan gari a yi ta in dai ba wata larura ta buƙaci mutane zuwa ga yin ta a cikin gari ko a cikin masallaci ba.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci a fitar da hatta 'yan mata, hatta manyan mata, afwan,
Sallallahu alaihi wa sallam. Afwan, na'am.
hatta mata wanda suke suna halin al'ada su fita.
Na'am.
Har ma aka tambaye shi, wata mata ta tambaye shi ta ce, to idan ɗaya daga cikinmu ba ta da jilbabi, kamar yadda zuwa a cikin riwayar al'imamu Muslim kenan, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yar uwarta ta ara mata jilbabi.
Na'am.
Wato har wadda ba ta da kayan sallah, ce tela ya mata shedana, ko mijinta bai siya mata ba, ko mahaifinta bai siya mata ba, to ta nemi aro ko ta wanke wanda ya sawwaka ta je da shi.
Sawa, na'am. Allah.
Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata masu haila idan an zo za a yi sallah sai su ware gefe su jira daga baya su saurari addu'a da huɗuba da liman zai yi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Wannan ya nuna muhimmancin wannan sallah da kuma cewa wato kowa ya fita a yi da shi. In yanzu waɗannan waɗanda suke ashabul azar ne, wanda hata sallah ta yau da kullum an ce su yi a gida, amma sallar idi aka akkada cewa su su fita, har wadda ba ta sallah aka ce ita ma ta fita.
Na'am. Eh. Ƙwarai. Su fita. Na'am.
Ana so a fara kabarbari tun daga zaran an ayyana cewa yanzu lokaci ne wanda watan Shawwal ya shiga. Ma'ana da zaran an gama azumi 29 sai aka sanar an ga wata, to an shiga Shawwal.
Na'am.
Daga lokaci ake fara kabarbari har gari ya waye, har aje a sallar idi a dawo, ko kuma ran da aka yi azumi 30.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ana so kowa ya sa kayan shi mafi kyau, ya ci gayu, ya kwalliya, ya sa turare. Ana so kuma a tafi da ƙafa in ya sawwaka, idan da nisa babu laifi a hawa abun hawa abun da ya sawwaka.
Na'am.
Kuma ana so a canza hanya zuwa da dawowa, a cika gari kuma da kabarbari don ɗaga sha'ira ta musulunci.
Na'am.
Liman zai yi ma mutane sallah raka'a biyu kamar yadda aka sani da kabarbari a cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan karanta suratu Qaf da kuma ainihin wato suratu abin da Iqtarabatis Sa'a.
Sallallahu alaihi wa sallam. Iqtaraba. Na'am.
A wata riwaya kuma yakan karanta irin abin da ke karantawa a sallar Juma'a, wato Sabbi da Hal Ataka Hadisul Gashiya.
Na'am.
To yana daga cikin sunna limamai su lazimci yin wannan.
Na'am. Na'am.
Bayan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi huɗuba wanda mustahabi ne a zauna a saurare ta.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sannan kuma mutane su dawo gida su ci gaba da harkokinsu na bikin sallah.
Na'am.
Ya halasta a yi duk abin da aka saba yi na al'ada wanda bai saba wa shari'a ba. Tarurruka, walimomi, ziyarce-ziyarce, ciyarwa, yawon sallah da wasa na gargajiya kamar hawan sarki, kamar hawan daushe, kamar hawan fanisau, kamar hawan sallah da ire-irensu gwargwadon yanayin al'adun garin.
Na'am.
Tare da kiyaye abin da shari'a ta ce a kiyaye na mutuncin mutane, na jinanansu, da kiyaye cakuɗe na tsakanin maza da mata, da kiyaye lokacin salloli da sauransu. Wannan ya halasta, tun da ya halasta a yi kuma ya halasta a je a kalla.
Ƙwarai.
Wanda yake son zuwa ya kalla zai iya zuwa ya kalla da sauransu.
Na'am.
Hakanan attahani'a, wato yi wa juna barka da sallah da lafazin da ya sawwaka wanda bai saba wa shari'a ba.
Na'am.
Barkanmu da sallah, an sha ruwa lafiya, to Allah ya karɓa mana. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Duk ana iya yi, waɗannan malamai duk sun ba da fatoyi akan cewa babu laifi game da haka.
Na'am.
To sannan ita sallah karama da ake cewa ana gama kabbarbarin da zaran an dawo.
Na'am.
Kuma ana so kafin a fita mutum ya ci wani abu don ya bambanta da ɗabi'ar rayuwar shi ta jiya Ramadan, yau kuma Shawwal. An fi so a ci dabino, abin da ya sawwaka na autar, wato uku ko biyar ko bakwai, Ko makamantansu.
Na'am.
In bai samu, babu laifi a ci duk abin da ya sawwaka, amma dai ba a so mutum ya je da bakinsa wato babu komai a ci.
Samu. Na'am.
Haka kuma har ila yau yana daga cikin abin da wato malamai suka ambata game da wannan rana shine ana so ya zama cewa an ba yara da mata dama sun ɗan saki, kai zama akwai ƙuntatawa.
Saki. Na'am.
Duk abin da bai saba wa shari'a ba, kamar ɗan sauraron wani ɗan waƙe-waƙe ko ɗan wani biki haka irin wanda ake shiryawa a wuraren park-park, duk waɗannan babu laifi.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan mutane su san cewa akwai sassauci a cikin addinin, kai ya zama kawai zafi-zafi a abin nan.
Sallallahu alaihi wasallam. Ranar sassa.
Amma manyan mutane da mazaje waɗannan ba ɗabi'ar su bace, kamar da Ibn Taymiyyah yake faɗa, duk wanda ya shiga haka to kusan ya koma ɗabi'a irin ta mata ne da yara.
Na'am. Yara da mata ƙwarai.
Saboda haka ya kamata babban mutum shi a ga har yanzu yana cikin jadda ɗinsa.
Na'am.
Ba dole ba daidai ba ne mutum yana babba ya shiga cikin irin wannan wasannin na mata da yara da sunan idi.
Ya shiga wannan. Na'am.
Amma in yayi ba za a ci mishi komai ba, sai dai kawai khilaful aula ne.
Na'am. Shi ma. Na'am. Na'am.
Wallahu a'lam. To na ga wannan ya isa matsayin guzuri ai ko?
Allah ya saka da alheri. Na'am, ai lallai fa kam ai kusan ma wasu ma sun ji amsan tambayoyinsu a cikin insha Allah.
To alhamdulillah.
Tambaya ta farko da za mu ɗauka a ƙarƙashin wannan, akramakallahu, kamar yadda kuka ishara akan cewa ba a so mutum ya ainihin tafi ba tare da ya ci komai ba.
Na'am. Na'am.
To wani yake cewa kaman lokacin ci ɗin kaman lokacin sahur ne ko wani lokaci ne tunda an saba sahur?
A'a, ba lokacin sahur ba ne, in gari ya waye ne.
Na'am, na'am, na'am.
Eh, sahur ai shi lokacin shi sananne ne.
Ƙwarai.
Akan ci shi kafin asubahi kuma da niyyar azumi.
Kafin sallar subahi.
To wannan kuma babu azumi ranar sallah, ta daga cikin ranakun da aka hana azumi a cikin ta, hani qat'an.
Azumi haka yake. Masha Allah, na'am. Masha Allah.
Saboda haka idan gari ya waye ne zaka ɗan yi wani abu na breakfast.
Na'am.
Ɗan shayi ne, koko ne, ɗan ɗumame ne, amma dai an fi son dabino.
Eh. Haka. Na'am.
Eh, dabinon yana da albarka cin shi a wannan yanayi.
Na'am.
Wallahu alam.
To sai abu na biyu, wannan ya ce wankan da ake yi wani iri ne a ranar sallah?
Eh, akwai mustahabbancin yin wanka, kuma abin da ake nufi shine wanka na wanke dauɗa na gayu.
Na'am, na'am.
Ba wai wanka irin na ibada ba ne, saboda ai ana so a ci gayu ne.
Na'am.
Saboda haka abin da ake so mutum ya yi wanka, ya goge ƙauje, ya shafa mai, ya shafa turare, ya taji gemunsa, ya karya hularsa.
Na'am. Na'am. Masha Allah. Masha Allah.
Na'am.
Allah ya saka da alheri. To sai mata kuma suka ce su ma rana an ba su rangwame wajen sa turare?
Eh, ita mace har kullum turaren da ake so ta saka shine wanda mutane ba za su ji ƙanshinsa ba sanda take wucewa.
Na'am.
Akwai soft turare wanda zai bata tsafta, ya bata kyakkyawan abin nan yanayi a jikin jikinta, amma ba tare da mazaje ajanabai sun ji ba.
Yanayi. Jikinta ƙwarai da gaske. Na'am.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mace ta sanya turare tafi ta gari ana jinta.
Sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan. Na'am, na'am.
Eh.
To sai batu game da su kabarbarin da kuka yi magana cewa waɗanne irin lafuzza ne ya kamata mutum ya zaɓa yayin da zai rinƙa yin waɗannan kabarbari tun daga lokacin da aka sanar da watan Shawwal ɗin ko bayan an cika azumi 30.
Na'am. Na'am. To babu wani lafazi da ya zo kai tsaye daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai dai daga ayyukan sahabbai, Sablai dan Umar, Sablai dan Mas'ud da makamantansu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Daga cikin lafuzza waɗanda aka ruwaito akwai Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, ko wani abu makamancin haka.
Na'am. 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 Na'am.
Babu laifi duka mutum ya dinga yin wannan.
Na'am.
Sannan ba daidai ba ne a samu wani sankira yana yi ana ta amsawa.
Na'am.
Wannan ma wani sabon abu ne, kowa ya nashi shi kadai.
Na'am.
Idan mutum ya gaji ya huta, idan ya dan samu hutu kuma sai ya ci gaba da yi insha Allah.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan hajiya ta ce sun samu ra'ayi ne masu saɓani tsakaninta da mai gida. Mai gida ya ce akwai masallaci ko kuma musallal idi wadda yake kusa da za su iya zuwa a ƙafa. To ita kuma tana son a ɗan je mai ɗan nisa da sai an hau abin hawa. To wai nawa ya kamata a ɗauka cikinsu?
Eh, magana mai gida za a ɗauka. Mai gida shine shugaba, kuma shari'a ce ta bashi wannan shugabancin.
Na'am. Na'am.
Rijalu qawwamuna 'ala nisa.
Alal nisa. Na'am.
Saboda haka inda mai gida ya ce za a je, sai ki haƙura uwar gida ki je. Ko kuma ki amfani da irin dabarun ku na mata har ki rinjayi ra'ayinsa, ki dan masa dan kuka haka, wa ma zarafat aynaki illa li tadribi bisa maiki.
Na'am. Yawwa. Yawwa. Na'am.
Idan ya ji shi kenan, ya dan huce, ya dan yi kwafa, sai a tafi can din dan a dan yi sharholiya.
Masha Allah. Yawwa. To masha ya ɗan yau ne yawwa shine.
Eh.
Sai kuma batu game da idan aka fita Cewa a saɓa hanya. To wanda misali su hanyar shiga layinsu guda ɗaya ne, kamar irin masu zama a barikoki haka, wanda one ways ne.
Na'am.
To ya ya kamata su su yi?
To dama shi saba hanyar a hikimarsa shine musamman idan ana zaune a gari wanda ba musulmai ne kaɗai a ciki ba, ana so abokan zaman musulmai, kamar a Madina akwai Yahudawa, su ga wato haibar musulmai da musulunci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka idan akwai wata larura da za ta hana bin wata hanya wadda za ta hana a samu canjin hanya, to sai a bi hanya ɗaya.
Na'am. Na'am, na'am.
Ba dole ba ne, mustahabbi ne.
Na'am.
Saboda haka wani zai zama gidan shi babu yadda zai canza hanya, hanya ce ɗaya ko da yaushe, to sai ya haƙura ya bi abin da ya sawwaƙa na hanya ɗin.
Ƙwarai da gaske. Guda ɗaya. Na'am. To sai abu na gaba game da batun cewa ana so mutum ya sa sababbin kaya. To mu musamman a nan mun ga wasu ɗabi'u da al'ummarmu suke yi, wanda in an yi ɗinkin sabon kaya sai ranar yawon sallah ake sawa. Saboda yara za su je a gaisa da 'yan uwa. To shin wannan shi ma babu laifi?
To abin da dai sunna ta zo da shi shine a sa a ci gayu ranar sallah ɗin.
Na'am.
Saboda haka ba daidai ba ne mutum yana da kayan shi mafi kyau ko mafi sabunta kuma sai ya jinkirta ba zai saka su ba sai washe gari.
Kyau ƙwarai. Ƙwarai.
Ran da ita washe garin ta al'ada ce, ita ko nan ta farko ta addini ce, shari'a ce ta kawo ta.
Sosai. Ta shari'a ce, na'am. Na'am.
Saboda haka ga wanda shari'a ta kawo aula, da haka sai ya saka su ya je idi, in ya so da ya dawo sai ya cire su, gobe ya sake sakawa in yana so dole sai ya fita da su gobe.
Gaskiya ne. Yawwa. Yawwa. Na'am. Na'am.
Wannan zai fi dacewa da girmama shari'a ɗin insha Allah.
Na'am, na'am. To akwai wanda ya aiko da tambaya game da cewa a cikin kwanaki 3 na tashrik, shin ana iya yin azumin sittu Shawwal a ciki?
Ita ƙaramar sallah ba ta da ayyamu tashrik. Ayyamu tashrik suna da alaƙa ne da layya da aikin hajji a cikin watan Zulhijja.
Na'am. Na'am.
Amma ita ƙaramar sallah ranar ta kawai da aka hana azumi ranar ce kawai, ranar 1 ga wata.
Na'am. Na'am.
Daga 2 ga wata mutum zai iya ci gaba da ibadarsa ta ramuwar azumi misali don ana bin shi Ramadan, ko kuma ibadar ita kanta sittu Shawwal, ko yana da wata kafara da yake so ya ƙarasa zai iya yi.
Na'am. Bin mutum azumi. Na'am. Na'am.
Babu hani game da haka insha Allah.
Na'am. To sai mai tambaya ta gaba ya ce ga waɗanda suka samu kansu a halin sun iso masallacin idi ko filin idi an riga an ida. To a bisa wani tsari ya kamata su su yi nasu sallah?
Anas dan Malik Allah ya ƙara masa yadda, an samo daga gare shi cewa ya rasa sallar idi wani lokaci sai ya koma anguwa a gida ya yi tare da wasu cikin jama'ar gidansa.
Radiyallahu anhu. Amin. Na'am. Na'am.
Saboda haka idan mutum ya rasa sallar idi za su iya komawa su samu wani waje su je su yi in suna da yawa.
Okay.
Idan ba su da yawa kuma zai iya shi kaɗai a nan, kamar wato masbuki haka, sai ya sallarsa raka'a biyu a wajen.
Na'am. Sai na'am.
Idan ya samu abokan yi za su iya komawa gefe sai su yi sallarsu insha Allah.
Su yi tare. Na'am. To wai bayanin kabarbarin ya ya kamata su su yi yanzu?
Su wanda za su rama, Yanda liman ya haka za su yi.
Eh, wanda za su rama ɗin.
Bayan kabbara harama a raka'a ta farko, tunda ai su ma da liman ne ko?
To. Eh, da liman ne ƙwarai.
Yawwa, zai yi kabbara guda bakwai sannan ya ci gaba da sauran ayyukan sallah.
Sai ka ba bakwai. Na'am. Eh, karatu, na'am. A ta biyun suka ɗago.
Idan kuma an ta biyu kuma kabbara biyar sannan ya ci gaba da sauran ayyukan sallah.
Na'am. Na'am, na'am. To sai a mai tambaya ta gaba yake cewa ga wanda ya samu kanshi a halin ya iso a musallal Eid, amma kuma daidai wannan lokacin sai lalura na janaba ko wani abu haka ya kama shi. To shin zai iya yin taimama ya yi sallan a haka ko sai ya je?
To ban san yadda za a yi janaba ta kama tun daga iso shi filin idi ba gaskiya.
Wanda ya kwana 10 yana ƙiyamun laili.
Daga zuwa idi kawai sai ya fara janaba, ban sani ba gaskiya.
Daga ya ga
Abin garib jiddan, hadi mas'alatun gariba.
gaskiya ne. Na'am.
Amma muƙaddar cewa wani yana wurin bai da tsarki, mu ce ba yi da tsarki.
Yawwa, yawwa, eh.
Mutum yana filin idi bai da tsarki wanda zai iya yi, sai ya nemi ruwa ya tsarki.
Na'am. Okay.
Idan ya gaza yin tsarki, watakila babu banɗaki ko babu ruwa, to abin da yake kanshi shine taimama, kamar yadda yake a sauran saurori su salloli.
Na'am. Na'am, na'am. A sauran ibadoji. Na'am. Yanayi. To sai abin da ya shafi wato mutumin da ya samu kansa a kan hanya, ma'ana matafiyi ne shi a ranan. To yaya hukuncin shi sallan a kan shi?
Hatta matafiya suna yin sallar idi.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar idi alhalin yana matafiyi, ya yanka layya alhalin yana matafiyi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka idan mutum matafiyi ne, Sun iso wani gari ana sallar idi, sai su tsaya su yi.
Sai su yi, na'am.
In ba su iso wani gari ba, za su iya yi a inda suke, kamar yadda suke yin sallolin farilla a halin tafiya, ko dai a gari ko a kan hanya.
Na'am.
Na'am.
Sai kuma mai tambaya ta gaba ya ce ya ga idan an ida sallah liman ya fara hutuba, to wasu sukan tashi su tafi. To menene abin da ya kamata?
To abin da ya fi dacewa shine mutum ya tsaya ya saurari shi zikirin ambaton Allah a cikin hudubun da liman yake. Wannan shine ya fi dacewa domin wa'azi ne, tunatarwa ne. Amma ita huɗubar sallar idi ƙarfinta ba kamar huɗubar sallar juma'a ba ne. A huɗubar sallar juma'a wadda ake yi kafin a yi sallah, wajibi ne mutum ya saurara ya ji. Idan mutum ya ƙi saurarawa ya aikata wani abu da zai zama lagau, kamar wasa ko magana ko ce ma wani ma ya shiru, zai iya rasa sallarsa. Amma ita sallar idi mustahabbi ne mutum ya tsaya ya saurari wannan huɗubobi. Idan bai saurara ba kuma babu laifi. So mutane da suke tashi haka suka mai da abin kamar bai da wani muhimmanci, wannan rena wata ibada ne, duk da an ce mustahabbi ne, ba daidai ba ne kawai a tashi a bar liman shi kadai, daga shi sai yan agaji, sai wasu dattawa wanda ba su kai 50 ba ma watakila, su kadai za su, amma duk sauran mutane kawai su tashi su ta tafiya ko su ta tafiya gun abun hawansu, har a rasa ma su da hayaniya, tashin su ya sa ba a jin gari. Wannan gaskiya ba daidai ba ne. Na'am.
To akwai waɗanda su kuma suka yi bayani game da cewa a cikin bukukuwa da ake yi na murnar sallah, to wasu musamman samari sukan yin abubuwan da ya shafi ganganci na wasa da makami ko abin hawa. Shi ma wannan duk cikin irin bikin ne da aka ce a yi a sallah.
Kamar yadda muka ambata a farkon shirin cewa ya halasta a yi abubuwa na al'ada, amma ba tare da saɓawa shari'a ba. Zubar da jini ya saɓawa shari'a. Shigar banza, shiga wata ke ba ta mutunci, ta saɓawa shari'a. Shaye-shaye ya saɓawa shari'a. Cakuɗe maza da mata ya saɓawa shari'a. Faɗace-faɗace ya saɓawa shari'a. Guje-guje da abin hawa ya saɓawa shari'a. Haka duk wani abu da za a yi wanda yake dama can a shar'ance ba daidai ba ne.
Shiga cikin jama'a da makami.
Yauwa, a ranar, kamar shiga cikin da makami, a ranar bai halasta ba. Sallah ba ta halasta shi ba. Saboda haka yana nan a matsayin haramun ɗaukan makami, firgita mutane, shaye-shaye, iface-iface, faɗace-faɗace, yin abin nan wasa da abin hawa, ganganci da rayuwa, duk waɗannan ba su halasta ba. Suna nan kuma a matsayin haramun, ba daidai ba ne. Kuma abin da yake wajibi akan iyaye da masu faɗa a ji da hukumomi shine su ɗauki matakin hana haka. Domin haka yana daga cikin aikinsu, kiyaye rayuwar mutane da mutuncinsu da lafiyarsu. Yana da gaske abin da ya zama wajibi ainihin wato a ɗau mataki a ga cewa ba a bar mutane sun ci gaba da yi ba. Alhamdulillah, za ga jami'an tsaro suna ƙoƙari, tun daga 'yan sanda da 'yan banga da 'yan hisba, sukan yi ƙoƙari a nan mu dai gaskiya wajen ganin cewa an taƙaita irin wannan tashin tashina.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Allah shi kyauta. To 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji malam yana yi mana bayani ne da kuma amsa tambayoyi na masu kallo da saurare akan abin da ya shafi wannan bukukuwa na ƙaramin sallah, wanda kamar yadda aka gani yau gashi mun waye gari muna cikin ta, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana kuma ya sa mu dace. Waɗannan abubuwa da aka ja hankali, musamman wannan gaba na ƙarshe, yana da kyau al'umma mu ƙoƙari mu kiyaye, saboda kada mutum garin a murnan bikin sallah ya wayi gari kuma yana ainihin wato da tarin zunubai da haƙoƙi na jama'a wadda bai kamata ba. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imaninmu. Za mu je hutu na rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ci gaba da insha Allahu a bayanai da kuma tsokaci da malam yake mana, sai a dakace mu.
Hi, I'm Khadija Abdul from Albani Science International Academy. Are you looking for the truth? Are you looking for a place where your words can hang around with? Are you looking for a place where teenagers can be enlightened? Your worries are over. Your problems are solved. Stay tuned to Albani TV. Albani TV, the act of Allah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba da yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna cikin shiri ne na musamman game da ainihin wato a bikin ƙaramin sallah, wanda tun farkon shirin kamar yadda muka ambata muna tare da malaminmu da yake amsa mana tambayoyi a cikin wannan shiri namu, Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar, a inda malam ya ba mu goron sallah a farkon shirin, ya yi mana bayani a taƙaice game da abubuwan da wannan bikin sallah ya kunsa na hukunce-hukunce da kuma tanade-tanade da shari'a ta yi, da kuma ainihin wato asalin yadda shari'a musulunci ta kawo mana wannan rana na bikin sallah. Sai kuma daga cikin tambayoyi da muka ji wanda masu kallo da saurare suka aiko, mala ya amsa mana a wasu daga cikinsu. Abubuwan da suka rage da za mu tattauna su ne insha Allahu a wannan gaba za mu ainihin wato a karkare da su. A algafta malam, barka da dawowa.
Barka da malam.
Ya gajiyan mu?
Alhamdulillah.
To masha Allah. To kamar yadda muka fara tattaunawa kan a ɗazu akan abin da ya shafi wannan rana da kuma irin shagulgula da bukukuwa da ake yi, kun yi tsokaci akan irin abin da babu laifi ana iya yi na wasanni, musamman yara a kai su wurin nishaɗi da tsalle-tsalle da abubuwa makamancin haka. To wani irin abubuwa ne kamata a ce an yi ƙoƙarin samar da shi, musamman mu al'ummar musulmi wanda watakila irin wa'annan abubuwan gani muke kaman ko na kafirai ne ko arna ne? To shin irin wannan ɗin shi ma duk babu laifi?
To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Na farko dai yana da kyau mu tuna ka'idoji waɗanda shari'a ta tanada, wanda Ibn Taymiyyah Allah ya gafarta mishi ya tattauna akan su dalla dalla a cikin littafin shi Iqtida'us Siratal Mustaqim. Abin da ya kamata mu ambata nan shine yana da kyau mu guje ma duk abin da yake kwaikwayon kafirai ne. Saboda shari'a ta zo da nassoshi a game da kuma a keɓance game da hana musulmi su koyi wata al'ada ta kafirai. Saboda duk abin da ke al'adar kafirai ne ya kamata mu guje mai a koda yaushe. Tun daga wajen sutura, irin sutura da za a saka, mu nace wajen saka sutura ta dace da al'adarmu da addininmu. Tun daga wajen wato yanayin bukukuwan, akwai abubuwan da da zaran an aikata su an san waɗannan al'adun kafirai ne. Kamar amfani da irin manyan gangunan nan badujala, ire-irensu, ko irin yanayin bikin da suke yi, wani irin su get together ɗinan da ake ko party wanda sun yi kama da al'adun arna, to waɗannan ba daidai ba ne a yi su. Amma mu na al'adun sai a inganta su, kuma ƙirƙiro wasu hanyoyi na sanya nishaɗi, kamar shirya ma yara wasanni, kacici kacici, musabaƙoƙi, tarurruka na ƙara wa juna sani, ko tarurruka na fahimtar juna, kamar a tara marayu a musu abin nan, kamar ziyara zuwa wurin 'yan uwa, gidajen yari, gidajen marayu, kakkai musu abubuwa na taɓa kalashi, kamar a shirya walimomi a masallatai, a unguwanni, a wurare, wato kowa dai ya ji nishaɗi, kowa ya san cewa yau ana harka. Kada masu kuɗi da masu wadata kawai zama su kaɗai suke ci. Idan la takuna dulatan bainal aghniya minkum, ya zama kawai su kaɗai ne, mu sai dai mu dinga jin ƙanshi mu talakawa. Yanzu an yi dogayen katangu ko ƙanshin ma baka ji.
Subhanallah.
Sai dai sun fito ga manja a jikin yaransu.
alama a jikinsu, Na'am.
To da haka masu wadata su taimaka wajen abin nan, masu hikimomi su ƙirƙiro hanyoyi na samar da yanayi mai kyau. To sannan haka kuma irin ziyara ta al'ada da ake ce ma yawon sallah, wato mutum ya tashi ya tafi gidan 'yan uwansa, gidan abokansa, gidan surukai, 'yan uwan mahaifi, dattawa, duk abi a gaggaisa. Wannan yawon sallah shi ma yana al'ada ce mai kyau, kuma da kyaututtuka da abin da ake ce ma goron sallah, da kuma musamman ɗabi'a ta ciyarwa, ko ina mutane a basu abinci kamar da aka dinga bayarwa da azumi. Ya kamata a ci gaba da bada abinci ranar sallah, mutane su ci su sha, su yi annashuwa, su san cewa yau alhamdulillahi ana wata harka ne ta musamman. Amma dai a kiyaye abin da zai zama ya saba wa shari'a. Duk abin da ya saba wa shari'a, da shari'a ba ta halasta shi ba a ranar. Da gaskiya abubuwan da ya kamata mu ambata mai lallagi a kansu akwai kulawa da sallah.
Akwai mutanen da suke ganin ranar sallah kawai, gashi fa sunanta ranar sallah, amma ba sai an yi sallah ba. So da haka sai azahar, la'asar ta yi, ba su damu ba, suna can suna ta shargallan su.
Ya salam.
To wannan kuskure ne.
Subhanallah.
Eh, kuskure ne a ce mutum yana wasa da sallah kuma a ranar sallah.
Sallah abun bai yi ba.
Da ɗaya kenan.
Ba su dace da juna ba.
Sannan na yi magana akan cakuɗeɗeniyar maza da mata. Al-ikhtilat abu ne hananne tun da can. Hakanan a daina barin yara suna fita tsirara, musamman 'yan mata. Kowace ta yi lullubi irin wanda ya dace da shari'a, sanya hijabinta mai wanda yake ya cika mutuncin shari'a in za su fita. Sannan kuma su zama a cikin muraƙaba, wato su tafi cikin rifka amina, tare da muharramansu, tare da 'yan uwansu da sauransu.
Amina.
Yara ƙanana kuma yana da kyau a kula da su ta fuskar wato su ma ya zama akwai muraƙaba a kansu, kada a zo yara su yi taɓata. Yanzu za ka zo ga ana ta cigiyar yara a masallatai da unguwanni, an zo an tafi an ba su.
yara.
Da kuma kulawa da wato tsatsallaka titina wajen mu'amala da ababen hawa. Hakanan kuma mutane su kula da cikinsu. An yi wata guda ba a cin abinci, don mutum ya sake kawai ya ta ɗiba abinci, kafin la'asar ya rikici.
Subhanallah, subhanallah.
Kafin la'asar zai ta ziyartar banɗaki.
Ƙwarai da gaske, haka ne.
To kaga zo ana ta shan falajin da wane ne, ana ɗan mishi yan allurai ko yana numfashi sama sama, duk wannan abin da aka sai a kula kar mutum ya buɗe ciki ya ta ci ba ji ba gani. Sannan kuma mutane ana so ya zama sun ta ci gaba da yin kabarbarin nan. Kada a shagaltu da waɗannan bukukuwa da annashuwa da sharholiya a manta da kabarbarin, musamman tun daga dare ɗin har zuwa a dawo sallah ta Idi insha Allah. Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. To Allah gafarta malam, kamar yadda kuka yi ishara a wancan batu game da cewa lallai a ta dafa abinci ana ciyarwa, sai na tuna bayani da kuka yi a shirin da ya gabata na zakar kono, cewa shi yasa ma'aiki ya shar'anta cewa tu'matan lil masakin, Wato kowa ya zan yana daga cikin yana da wadatan abin da zai ci a rana.
Masakin, na'am. Ƙwarai da gaske.
To lallai wannan jama'a yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske a bashi kula da gaske. Allah ya taimaka. To akar makalla, sai kuma abin da ya danganci a wannan ranan, ma'ana da daddare, shin akwai wani ibada ne kuma da ake son mutum ya yi na musamman da yake da alaƙa da rana?
A daren sallah ɗin kenan.
Daren sallah, na'am.
Eh, daren sallah abin da yake mustahabbi, ana so mutum ya kwanta ya bacci. Ibada da ake yi ta zo madakatatta. In kai wuturi kawai, sai kai alola, ka yi azkar ɗin, ka kwanta kai bacci.
Allahu akbar. Azkar.
Babu wata ibada ta musamman da ake, duk da yake mutane sun ƙirƙiro ibadoji iri daban-daban tun da za ga malamai masu rubuce-rubuce sun ta ishara zuwa ga abin da ke cikin Ihya'u Lailatul Eid ko Lailatul Eid na bid'o'i.
Ƙwarai da gaske.
Ba daidai ba ne. Ba a yin tarawih, ba a yin wata ibada ta musamman ko kuma wani taro na musamman na ibada. Wannan abin da mutane suke, akwai yan uwanmu cikin Yarbawa wanda suke taruwa na musamman cikin dare.
Kwana za a yi
A kwana ana salati, ana karance-karancen Diwani da sauransu, da wasu kasa'idu da wasu ayoyi da wasu surori.
Sosai. Da la'i. Ƙwarai da gaske.
Gaskiya duk wannan abubuwa ne ƙirƙirarru wanda ba su da asali a cikin shari'a.
Na'am, na'am.
Saboda haka a guje musu, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne insha Allah.
To Allah ya kyauta. To kamar kuma irin abin da wasu musamman ƙungiyoyi na addini ko ɗalibai a makarantu sukan yi amfani da irin wa'annan dama bayan kwana ɗaya ko biyu da sallah, sai a shirya wani taro domin a zo a faɗakar da al'umma, har a kira shi da wa'azi goron sallah ko wani abu makamancin haka. To menene mahangan wannan kuma a shari'ance?
Na'am, shi wa'azi ko tunatarwa, harkar karantarwa, shi al'amarin shi na da faɗi. Wato sunan da za a sa mai ko lokacin da za a yi shi bai da wata iskaliya. Abin da ke da iskaliya kawai idan muka ɗauka cewa wannan goron sallah wani ɓangare ne na ibadojin sallah.
Dole ne.
To yanzu wannan ƙari ne a addini. Amma idan muna ganin kawai munasaba ce, dacewa ne, ko hanya ce ta sake buɗe majalisunmu mu fara da wani wa'azi, kawai buƙata ce. Amma idan muka ƙudurce cewa kamar yadda ita kanta sallar da takbirat da misali inda layya ne yankan dabba, a ga duk waɗannan sha'air ne na ta'abbud da suka shafi wannan ibadar, wannan rana.
Wannan sallah, na'am.
Idan muka ƙudurce cewa to bari mu ƙara da wani activity Ibn Taymiyyah yayi magana akan wannan a cikin Kitabus Siratal Mustaqim.
Na'am. Na'am.
Shine mutane su ware wata rana su ƙirƙiro wani activity kuma su ɗauka cewa wannan activity shi ma yanzu addini ne.
Mm. Na'am.
To wannan ƙirƙira ce kuma bid'a ne.
Na'am.
Sawa'un biki ne, sawa'un lecture ce ko wani abu, ya zama an bashi fixed time kuma ana kiyaye shi kamar yadda ake kiyaye sallar idi.
Mm.
To gaskiya wannan yana iya shiga wani babi daban.
Na'am. Ya to.
Saboda haka ana iya a yi amma gwargwadon buƙata.
Na'am.
Da haka kowa ya ran da ya ga dama, lokacin da ya ga dama, irin tsarin da ya ga dama.
Na'am, na'am. Eh, eh. Na'am.
Amma kaga an ce za mai da shi ibada, dole ya zama yana da wani tsari na musamman. Kamar yadda sallah take da rana ta musamman da lokaci na musamman.
Na'am. Eh. Ha.
Rana 1 ga watan Shawwal, lokaci hantsi, za a yi raka'a biyu a bayan gari, babu kaza babu kaza.
Ƙwarai. Biyu haka. Eh. Eh.
Don muka ɗauka shi ma wa'azin dole a yi shi, misali mu ce dole a yi shi ranar 3 ga wata da zaran an yi sallah azhar, kuma dole malamai biyu ne za su yi, kuma dole awa ɗaya za a yi.
Ranar 3 ga wata, na'am. Eh. Kowa na'am.
To kaga mun sa mashi wasu ƙuyud, ko muka ɗauka cewa saɓa wannan ƙuyud ɗin kamar wani saɓon Allah ne ko bid'a ne, to ya zama shi kanshi bid'a.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Kaman ba a cika ibadan ba ne. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. To akwai wata hajiya ita kuma da ta yo tambaya cewa mace ce take cikin kwanakinta na zaman takaba na rasuwar miji, to sai ya dace da kuma wannan sallah. To kamar yadda aka kwaɗaita cewa kowa ya fita a je sallah, to shin su ma masu irin wannan yanayi za su iya fita su je sallah?
Na'am. Zance mafi dacewa da nasoshin shari'a shine mace mai takaba ba ta fita zuwa sallar idi, za ta zauna a gida, domin ita tana cikin wani yanayi na musamman.
Na'am, na'am. Tana kan wani ibada. Mm.
Yanayi kuma wanda ya hukunta cewa dukkanin fita in ba ta zama dolen dole ba, wato abin da in ba ta fita ta yi ba za a iya samun matsala game da rayuwarta ko addininta ko mutuncinta ko lafiyarta, to sannan ne ya halasta fita.
Mm. Mm. Mm.
Kamar fita zuwa asibiti ko fita zuwa neman abinci in ba ta da wanda zai bata, ko in wani abu ya faru wanda dole tana buƙatar ta fita don ta kiyaye rayuwarta, kamar a ce gobara ta tashi a gidan, to shine kawai halasta mata ta fita.
Mm. Da za. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Amma hatta aikin haji, magana mafi inganci shine za ta haƙura ne sai in wata shekara.
Na'am.
Sai dai kamar istisna'i da malamai suka yi cewa sai in ya zama ana tsoron kar shi baɗi ta kasa samun dama.
Mm.
Shine kawai malamai suka yi nasu ƙoƙarin.
Mm.
Amma dai abin da yake a shar'ance shine ta jira.
Na'am.
Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. To akwai wanda ya yi magana akan cewa to idan aka samu irin wannan yanayi na ma'ana ranar sallah, to sai kuma shi yake ganin yana son a sa wani abu da ya danganci sha'anin bikinsa a ranar sallah, shi ma wannan zai iya zamowa laifi ko ba?
Kamar bikin aure kenan misali.
Bikin aure, yawwa.
Ba laifi mutum ya ga cewa yana so ne kawai ya yi ranar, ba wai don tunanin cewa hakan wata miza ce ko wata falala ba.
Ya dace da ranar ba eh, wani abu. Na'am.
Ya zo ne ittifaƙan ko kuma zai amfani da wannan damar saboda watakila abokansa da 'yan uwansa suna nan kusa, ko sun zo hutu, ko suna an ba su ɗan irin abu da ake ba wa ma'aikatan gwamnati break, za su fi halarta.
Eh, sudufan, yawwa. Da masu dawowa hutu, na'am. Mm. Leave. Eh, haka.
To wannan babu laifi amfani da wannan damar.
Eh, to masha Allah.
Na'am.
To 'yan uwa masu kallo da saurare, kar ku manta dai kuna tare da tashar Albani TV Kainuwa da Shan Allah, wanda yake zuwa muku da wannan shiri ta musamman game da abin da ya shafi bukukuwa na ƙaramin sallah. Tare da mu akwai malaminmu Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar, wanda shine yake mana tsokaci da kuma tattaunawa tare da ainihin amsa tambayoyin masu kallo da saurare. Insha Allahu idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara, za mu samu lokaci kuma mu zo mu yi wasu tsokaci wadda suke da alaƙa da bayan an kammala bukukuwa, me da me ake kuma buƙatan musulmi ya kula da su, ma'ana ma za ba'da Ramadan. To amma kafin sannan akwai wasu batutuwa kamar guda biyu wanda malam zai mana tsokaci a kansu kafin lokacin namu ya ƙarasa ƙurewa. Shine na ɗaya, abin da ya danganci sallan idi ɗin. Shin yana da wani tsari ne kamar misali wadda in an samu dalili da ba a samu an yi ba a ranan ko kuma a lokacin hantsin, za a iya ramawa shagargari ko wani abu makamancin haka?
Na'am. To idan aka samu ishkaliya, kamar misali a ce ruwan sama, Ya hana fita da hantsi yau 1 ga wata, amma sai aka tashi da mamakon ruwa wanda bai ba da dama ba har hantsin ya wuce, ce lokacin azahar ya yi, to sai a jinkirta sallar zuwa gobe.
Na'am. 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 Ƙwarai. Ƙwarai.
Ko wani tsoro, ce an tashi da wani firgici ko yanayi na yaƙi ko yanayi na annoba ko dai wani abu da zai shagaltar da mutane, wannan ma shi ma babu lokaci, babu laifi a jinkirta.
Na'am. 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 Na'am.
Ko kuma ba a samu sanin cewa an ga wata ba sai a makare, musamman irin lokutan da an ji labarin wani gari sun ga wata amma labarin bai iso inda muke ba, kuma lokacin hantsi ya riga ya wuce, to duk wannan sai a jinkirta sai gobe, sai a sake fita sai a je a yi ta.
Na'am. Eh, lokaci ya riga ya wuce. Ya wuce.
Ba za a yi ta bayan azahar ba ko kuma bayan rana ta riga ta take.
Na'am. Azahar ba.
Ana so a yi ta ne da lokacin sallar duha, tun daga sanda gari ya waye kamar 7 na safe har zuwa ƙarfe 9 ko 10 ko 11, duk wannan lokacin sallar duha ne.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
Da zarar irin 11 ta yi, kaga za ga rana ta riga ta take, to lokacin sallar idi ya wuce, sai a jinkirta sai gobe.
Ƙwarai, ta take da. Na'am. Na'am.
Idan mutum bai samu halin yi ba ko al'umma ba samu halin yi ba, nan da nan sai a sanar cewa to jama'a, larura kaza ta hana mu fita idi, za mu bari sai gobe mu yi.
Sai gobe. To alhamdulillah.
Game da ruwan sama, idan ba ya yi yawa ne inda zai hana fita ba, haka za a lallaɓa a fita a yi idan kaɗan ne. Wasu malamai suna ganin a irin wannan lokacin babu laifi a yi a cikin masallatai, domin ba za a iya samun fita bayan gari ba, wataƙila za a samu caɓi ko jiƙa ko wasu yanayi masu haraj.
Na'am. Na'am.
Saboda haka sai a yi a masallaci. Kowa sai a masallacin unguwarsu ko masallacin juma'ansu.
Na'am.
Duk da yake al'aslu shine yi a bayan gari ɗin, amma idan larura ta kama to babu laifi ana yi a cikin masallaci a cikin gari.
Haka. Na'am.
Wallahu a'lam.
To, abu na ƙarshe da za mu so malam ya mana wanda yake da alaƙa da wannan bayani shine, to sai ya kasance a irin abubuwa da aka alaƙanta su da yin sallah sai aka samu wannan yanayin, to su ma za su bi yanayin ne ko su za su taƙaita, kamar batun kabarbarin nan za a bar su ne daga ranan ko har sai gobe ɗin da za a je? Sai yawwa in an jinkirta sallah.
Eh, idan an jinkirta sallah za a ci gaba da yin kabbara har sai an gama sallah.
Masha Allah.
Na'am.
Na'am, masha Allah. Sai kuma batu game da wanda zai ba da zakar kono da aka ce zuwa a dawo sallah, to shi ma sai ya samu wannan daman.
Eh. Shi ma ya samu ƙarin abin nan, tun daga ai kaga zai zama ya wayi gari ba da niyyar yau ne idi ba, yana tsammanin yau ne 30 ga wata, ko kuma ya wayi gari yana sane cewa idi ne, amma kuma abin da zai zama uzurin da zai hana a fita zai hana shi shi ma.
Masha Masha Allah. Eh, idi ba sosai. Ƙwarai. Ya hana shi shi ma ya fidda zakkan, ƙwarai.
Tsananin ruwa zai hana shi, tsoro zai iya hana shi.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka yadda aka samu uzurin ita sallah a jinkirta, shi ma ya samu uzurin ya jinkirta bayarwarsa.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma muka lura manufar bata lalace ba, domin zai zama ranar kamar ba sallah ake ba.
Ƙwarai. Haka, babu wannan yanayin sallah.
Sallar za ta zama ita ma ta jinkirta automatically.
Na'am, na'am.
Saboda haka dama kuma abin da ake so ya ba mutane ya zama ranar sallah suna da abinci. To wannan ranar sallah ta zo da wani yanayi, ta zo da akasi, sai zama kamar washe gari na ita ce sallah.
Na'am, masha Allah. Yanayi. Yeah. To alhamdulillah.
To haka zai iya samun dama ya fitar a wannan lokaci insha Allah.
Masha Allah. To ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa, kuma mu ma yanzu haka muna shiri za mu je sallar idin, kada mu ma mu rasa sallar idi. Mu ne wa kowa fatan alkhairi tare da fatan a yi shagulgulan bikin sallah lafiya. Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya raya mu a Ramadan masu yawa a shekarunmu, ya kuma karɓa mana dukkanin ibadunmu, ya gafarta mana zunubanmu, ya ji kan walidanmu da malamanmu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. A nan za mu dakata a madadin hukumar gidan talabijin na Albani TV da jami'i da ya yi tsayuwan daka wajen kawo muku wannan shiri kamar yadda kuke gani, a babban injiniya Madaki. Allah ya saka da alkhairi, da waɗanda suka aini wato murza muku shi akan na'ura wanda yake zuwa muku kamar yadda kuke gani. Malami da ya amsa mana waɗannan tambayoyi, Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar, sai ni Muhammad Abdulkadir Shifu Abu Uwaisa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ya jama'a mata har maza, ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Mai tambaya ku sani bai bata, hanyar tsira zai yi tabbata, shiryayye a cikin al'umu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Duk tambayar ku ga addinuna za ku ji amsa, an bayyana har duka al'amuran al'umu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Albani TV gaida ke tun da kina burin haskake al'ummar mu, ki shiryar da mu, ke burin kiki shiryar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu. Ga fatawa daga Darul Hadis domin.